A ƙarshe, Hajiya, idan aka kalli duk waɗannan batutuwan da muka tattauna, dama mun so mu yi maganar iyaye a ƙarshe, to kin taɓa kaɗan daga ciki. Akwai maganar 'yan siyasa da su matasa na rashin amfani da ƙuruciya, da kuma mu haɗa da iyayen, me ya kamata su yi in aka a fara da 'yan siyasa, sai matasa, sai kuma maganar iyaye a gurguje.
To A maganar 'yan siyasa, ni tausayi suke bani.
Su 'yan siyasa?
Kwarai da gaske.
Mukami suke nema fa.
Ma tausayi suke bani, saboda idan muka duba abin da malamai suke gaya mana, ranar gobe kiyama, wanda ko an ki ko an so, wannan rana yana zuwa.
A sai an tafi.
Ko ka shirya ko baka shirya ba, wannan rana yana zuwa. Sai aka ce mana duk wanda za a yi musu hisabi na baya su ne masu mulki da kuma masu dukiya, don sai an tambaye ka, sai ka yi accounting for every penny da ka samu. Wannan kenan. Kai kuma Mai mulki, sai an bi hakkin duk wanda ka mulka a jikinka.
Mulki.
Malam Rayyan, ba su baka tausayi a matsayinka lase na magidanci. Misali a ce matanka guda biyu, misali a ce 'ya'yanka guda 10, sai an tambaye ka wa'annan mata guda biyu, sai an tambaye ka 'ya'yan nan guda 10. Wannan kaɗai bai ishe ka ba. Ba mu zo kanka ba fa, ba mu zo kan hakkinka ma iyayenka ba fa, ba mu zo kan hakkinka da zamantakewa, colleagues ɗinka da duk wanda kuma ka haɗu da shi, makota a tsawon rayuwanka ba. A'a, wannan ana maganan wanda suka yi mulki. Mulki ba abin so ba ne, mulki ba abin so ba ne, amma sai ka ga ana do or die affair, a dole a dole sai an yi mulki.
Ana samun kuɗi fa.
To shi ne na faɗa, na ce ni tausayi suke bani, saboda menene? Wannan kuɗin da ake samu, yaya ka same shi? Ranar gobe kiyama fa za a rufe bakinka, hannunka nan da menene, duk wani gawoyinka su za su yi bayani ya ka same shi. Kana da abun da zaka biya ranar gobe kiyama? Ina ga kuma wa'annan yara da ka zo kai amfani da su, aka je aka yi aika aika. Shi yasa na ce ni tausayi suke bani, amma tun da su ba su gane haka ba, sai dai mu yi musu fatan alkhairi, Allah ya ganar da su. Amma kan mulki, mulki ba abun so bane. Idan kuma har ka ce dole dole kai kana son mulki, sai dai mu yi maka fatan alheri, Allah ya baka ikon adalci. Amma a wannan zamani da muke ciki, mutum dubu miliyan 100 nawa muke da su a Najeriya, a ce yau kai wai abin da kake so a ce wai kai ne akan madafan iko, to sai dai mu bi ka da addu'a, Allah ya taba zuciyanka, Allah ya ganar da kai, ka yi tsakani da Allah, ka yi ma kowa adalci. Dawo kan maganar iyaye, ba zan daina faɗa ba, hakki ne a kanmu ba ma yaran nan tarbiyya. Idan ba mu nuna musu hanyar da ya dace ba, to Allah sai ya tambaye mu, saboda shi Allah shi ya ba mu amanan su. Akwai wanda zaka gani har su zo su gama rayuwarsu a duniya ba su haihu ba, amma kai Allah sai ya zaɓe ka, yace zaka zuba 'ya'ya takwas, zaka zuba 'ya'ya biyu, zaka zuba ɗa guda ɗaya. Ya ka tarbiyyantar da yaron nan? Zaka zo ka ce ma Allah baka da shi ne?